Bismillahirrahmanirrahim. Mawaƙiya kashi na 14. Tun daga nesa Jidda take hango tarin mutane a ƙofar gidan su Nabila. Jita gabanta yana faɗuwa har ta ƙarasa kawai ta ga gidan ya ƙone ƙurmus. Da sauri ta fito daga cikin motar tata ta nufi wajen mutanen. Tambayar wani ta yi me ya sami 'yan gidan haka. Tuni ya labarta mata komai har da ƙarawa akan cewa duk sun mutu 'yan gidan. Zubewa Jidda ta yi tana tsaye tuni ta suma. Mutane na ganin haka suka yi ca a kanta suna yayyafa mata ruwa. Amma ina ko motsi ta kasa yi. Ana cikin haka sai ga motar su Hajiya Zubai ita da Hajiya Sara suna ganin mutane sun zagaye Jidda suka faka motarsu suka fito daga ciki. Ƙarasowa suka yi don su ga wace ce a ƙasa aka zagaye ta haka. Suna cozali da Jidda suka dubi juna tare da yin wani shi'umin murmushi suka yi inkiya da idanunsu. Ƙarasa suka yi suna faɗin, "Inna lillahi, wayyo Jidda, me ya same ki haka?" Tuni suka cicciɓe ta suna faɗin sunanta, suna cewa bari su kai ta asibiti. Sauri suka saka ta cikin motar tare da barin gurin da wani mugun gudu. Ba su tsaya da Jidda a ko'ina ba sai gidan Hajiya Zubai. Suna zuwa suka ɗauko ta suka saka ta cikin wani ɗaki. A daidai lokacin kuma Jidda ta farka, cozali da ta yi da Hajiya Sara wacce ta zauna kan kujera ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Sai kuma Hajiya Zubai ita ma ta ɗora ɗaya kan ɗaya. Jidda tana ganin su ta shiga ta ga abin da ya faru cikin zuciyarta ta ce, "Ni dai na san a ƙofar gidan su Nabila nake, aka ce min sun mutu. To yaushe ta zo gun waɗannan matan?" Hajiya Sara ce ta katse mata zancen zucin da take yi ta ce, "Hajiya Jidda mata a gun Alhaji Gali, kina mamakin ya aka yi kika zo gurinmu ko? Dama ai na faɗa miki, in kare na yawo zabo na yi dole za a haɗu. Yau ina gatan naki, ina jin kan naki suke? Dama na yi alƙawari duk inda kika shiga sai na nemo ki, na zubar miki da cikin jikinki kafin na aika ki lahira. A kan ki na rabu da mijina wanda na aure shi tun ina matashiyata. Amma lokaci ɗaya kika rusa min farin ciki na. Ke ma ki sani ba za ki ƙara farin ciki ba har ki koma lahira. Kuma wannan gobarar da kika ga gidan su ƙawarki an yi wacce har suka rasa ransu, ba kowa ne ya haɗa ta face mu." Wata irin zabura Jidda ta yi tana duban su. Su ma dubanta suke yi tare da tafa suna dariya. Jidda ta ce, "Tabbas kun taɓe da yawa sannan kun yi nisa ba za ku ji kira ba. Ina so ku sani ƙarshen rayuwarku ba zai taɓa yin kyau ba. Ku sami bayan Allah ku yi musu azaba da wuta wacce ba wanda ya isa ya hukunci da ita in ba Allah ba." Goge hawayen idon ta ta sannan ta ce, "Ba komai, ba komai, tabbas ba komai ne ke ɗawainiya da ko face bakin iyaye. Kuma da sannu za ku girbi abubuwan da kuka aikata kashi-kashi." Hajiya Sara ta miƙe tare da nufan Jidda ta ɗaga hannu ta shimfiɗa mata mari sannan ta ce, "Ke wace ce da za ki rinƙa faɗa mana magana irin haka? Ina so ki sani, matuƙar ina numfashi to tabbas sai kin daina motsi a duniya." Jidda ta dubi Hajiya Sara ta yi wani murmushin takaici ta ce, "Tunda ke ce kika halicce ni dole ki hana ni motsi. Babu wani mahaluƙin da ya isa ya hana wani motsi a duniya matuƙar ba Allah ba ne." Dole Hajiya Sara ta ƙara hasala ta hau Jidda da jibga tana jibgar cikinta. Nan da nan Jidda ta fara ƙara don azabar da take ji na ratsa ta. Da ƙyar Hajiya Dubai ta janye Hajiya Sara suka yi waje. Nabila bayan an kai su ɗaki da aka sauke su, abinci aka kawo musu.
Falo ne madaidaici da kuma ɗaki a cikinsa da toilet. Sosai ɗakin ya burge Jidda don bashi da hayaniya da yawa a ciki. Ba su ci wani abinci mai yawa ba, suka rufe tare da ajiyewa. Raihan tuni ta kwanta tana tunanin innata, sai hawaye take har bacci ya gaba da ita. Dukkaninsu jikinsu babu wani ƙarfi, kawai daurewa suke yi. Umma ce ta ce wa Nabila, "Nabila, ina so ki kasance mai yin biyayya a gun bayan Allah nan, domin suna da matuƙar kirki. Sannan a yanda na fahimta, Raihan ba su da wasu dangi a nan. Raihana ba su da wasu dangi a nan, don haka riƙonta dole hannunmu zai dawo har Allah ya bayyana danginta." Nabila ta ce, "Duk abin da kika ce shi zan yi, Umma. Ni kaina ina tausayin Raihan sosai saboda yadda take ƙarama kuma ta zo ta rasa wani jigo a rayuwarta. Umma, na ji rashin daɗi da mutuwar Inna Zulai, amma Allah ya mata rahama." Tattaunawa suka shiga yi inda Nabila ke gaya wa umman tata Anwar shine wanda ya bata 200,000 da ta zo da su gida, da kuma waƙar da ya saka ta ta yi wa hajiyarsa. Nan Umma ta ce wa Nabila, in dai komai ya lafa an yi sadakar bakwai ɗin Zulai, sai ki yi musu ita da ɗan nata. Nabila ta ce, "To Umma na, Allah ya kai mu." Washe gari bayan Nabila ta idar da sallar asuba ta fito ta nufi ɓangaren su Hajiya. Tana zuwa ta fara gyara musu shi, kafin ka ce me komai ya gyaru. Falo sai sheƙi yake yi yana zuba ƙamshi. Tana zuba. Tana cikin goge dining sai ga Hajiya ita da Anwar sun jero suna saukowa daga step ɗin falo. Wani kallo Anwar yake mata tamkar ya ga wata balarabiya har suka ƙaraso cikin falon. Zama suka yi akan kujerar cikin falon. Nabila ta ajiye abin da take mopping ɗin dining ɗin ta nufi wajensu. Cike da girmamawa ta durƙusa ta gaida Hajiya Anwar. Hajiya ta amsa cike da fara'a tana cewa, "Ina fatan kuma kun tashi lafiya tare da su umman taki." Nabila ta ce, "Lafiya muka tashi." Juyawa ta ta duba Anwar wanda yake kallon ta tamkar ya samu TV. Da sauri ta yi ƙasa da kanta cikin zuciyarta tana faɗin, "Wannan akwai maye, ba shi da aiki sai kallon mutane." A fili kuma ta ce, "Ya Anwar, ina kwana?" Wani sanyi ya ji a ransa saboda ta girmama shi. Dan Anwar baya son raini ko kallon kallo. Cike da wani shan ƙamshi ya amsa tamkar bai kula da ita a gun ba. Hajiya ta ce, "Na ga kin sha aiki da safiya na haka. To Allah ya miki albarka, amma kar ki kuma yin aiki, kawai masu yin aiki za su yi, ki zauna ki huta." Murmushi Nabila ta yi sannan ta ce, "Ba komai Hajiya. Kullum da safe ba na koma bacci sai na gyara gidanmu." Murmushi Hajiya ta sannan ta ce, "Hakan yana da kyau, Allah miki albarka." Nabila ta ce amin, sannan ta miƙe ta koma ta ci gaba da aikin da take yi. Tana gamawa ta zo gurin Hajiya ta risina ta ce, "Me za a ɗaura na breakfast?" Hajiya ta ce, "Dafa tea kawai, sai ki soya plantain, akwai tuwon samo ki ɗumama shi. Na san Umma ki sai ta fi son tuwon, ni ma shi zan ci." Cike da girmamawa Nabila ta ce, "To." Ta miƙe tare da shiga kicin ɗin ta soma aiki. Tana cikin ɗumamen tuwon ta ji shigowar mutum cikin kicin ɗin. Jiya ce ta ga Anwar goye da hannayensa a ƙirji yana kallon ta. Jiyawa ta yi ta ci gaba da aikin ta ba tare da ta ce masa uffan ba. Jita yana magana Idan kin gama komai kin karya, ki same ni cikin ɗaki na, ina son mu je kasuwa a siyo muku kayan da za ku yi amfani da shi. Cike da girmamawa Nabila ta ce masa, to. Juyawa ya fita daga kicin ɗin. Nabila samun kanta ta da murmushi. Tabbas guy ɗin nan ya ƙware ya iya kallo. Ci gaba ta da aikinta tana murmushi ita kaɗai har ta kammala. Alhaji Gali tun da ya dawo gida duba ko ina bai ga Jidda ba. Fitowa ya harabar gidan ya ga motar ta bata nan. Wani ya tabbatar da nan ya tabbatar da fita ta yi. Kiran wayar ta ya shiga yi sai dai ba a ɗagawa. Kiran wayar ya sa Are ya tambaye ta Jidda, ta ce masa bata zo gidansu ba. Da sauri ya hau motar sai ya nufi gidansu Jidda dan ya san ba za ta wuce can ba. Yana zuwa ya samu motar ta a gurin, amma ya ga gidansu Jidda ya ƙone. Da sauri ya fito yana faɗin, subhanallah, me ya same su kuma? Wasu mutane ya gani ya shiga tambayar su me ya faru da masu gidan. Nan suka saida masa ai gobara suka yi har 'yan gidan nan sun mutu. Sosai Alhaji Gali ya girgiza da jin wannan magana. Sake tambayar mutane ya ce, don Allah ba ku ga mai waccan motar ba? Duban motar suka yi sannan suka ce, ƙwarai ta zo. Ana faɗa mata abin da ya samu mu masu gidan ta faɗi ta suma a gurin. Sai ga wasu mata suka ɗauke ta suka ce sun san ta za su kai ta asibiti. A motar su suka saka ta suka tafi kajiyan da aka yi. Alhaji Gali wata zuha ce ta karkato masa ya shiga tunanin waɗanne mutane ne suka ɗauki Jidda a motar su. Wata zuciya ta ce masa ko dai Sara ce ta ɗauke ta. Bayan Nabila sun karya ta riƙo hannun ummanta har falon Hajiya. Gaisa suka yi da Hajiya cike da mutuntawa. Raihan ita ma ta gaida Hajiya, amsa ta yi tare da cewa, Raihan ɗin zo nan yarinya ta kin ji? Raihan ta je kusa da Hajiya ta zauna. Hajiya ta rungumo ta jikinta tana jin tausayin yarinyar na ratsa ta. Tambayar ta shiga yi ajin ta nawa yanzu a school? Ne Raihan ta shiga gaya wa Hajiya. Hajiyar Nabila. Nabila miƙiya ta tana tuno abin da Anwar ya ce mata na ta zo. Ta zo ta same sa idan sun karya. To ina ne ɗakin sa? Ita da ba 'yar gida ba ta ina ta san wani ɗakin sa? Wata zuciya ta ce, ki tambayi Hajiyarsa kawai ta faɗa miki. Kallon Hajiya ta yi wacce take ta jin Raihan da Umma da hira tamkar ba mai kuɗi ba. Tabbas bata taɓa ganin mace mai kirkin Hajiya Anwar ba. Duk to masu sauraron mu, a daidai nan gaɓar za mu dakata.